A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, yayin da ake ci gaba da samun matsalar garkuwa da mutane a Najeriya, mun duba batun biyan kuɗin fansa wanda ƙwararru ke cewa yana ƙarfafa gwiwar masu garkuwa da mutane. Mun leƙa garin Babale a birnin Jos na Najeriya, inda matsalar garkuwa da mutane domin kuɗin fansa ta tilasta mutane da yawa guduwa daga garin. Za a ji abin da waɗanda suke garin yanzu ke cewa. Sannan 'yan kwangila da injiniyoyin aikin gini a Najeriya suna kokawa da yadda kamfanonin ƙasar China suke hana su samun manyan ayyukan gine-gine a Najeriya. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin Taskar VOA na wannan makon zai fi mayar da hankali ne ga matsalar satar mutane domin neman kuɗin fansa a Najeriya. Duk da matakai da ake cewa ana ɗauka don samar da tsaro, ana ci gaba da samun matsalar satar mutane domin kuɗin fansa a wasu sassan ƙasar, ciki har da Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar. A cikin wannan wata na Janairu, wasu masu garkuwa da mutane suka shiga wata anguwa Abuja ɗin, inda suka sace kimanin mutane 10. Sun kashe kimanin uku daga ciki domin matsa lamba ga iyalan sauran waɗanda suke hannu a kan su biya miliyoyin kuɗi na fansa. Lamarin dai ya haifar da babbar fargaba da ɓacin rai a tsakanin mazauna babban birnin, inda wasu ke rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta suna cewa rayuwarsu tana cikin haɗari. Shin wani tasiri biyan kuɗin fansa ke da shi wajen ƙaruwar wannan matsala? Mun tattauna da masanin tsaro a Najeriya, Dr. Yahuza Getso. Amma kafin mu je ga tattaunawar, bari mu leƙa birnin Jos, inda har yanzu mutane da dama na garin Babale da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da suka gudu daga garin sakamakon matsalar masu garkuwa da mutane suka ƙi komawa garin duk da irin matakin da ake ɗauka na magance matsalar. Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoton.
A duk lokacin da aka yi wa Malama Fatima batun 'yarta Maryam, wacce masu sacewa da garkuwa da mutane suka yi wa kisan gilla, sai takaici maras misaltuwa ya rufe ta.
Ni dai misalin ƙarfe 2 na rana, 'yan uwanta sun dawo suna kuka, sai na ce, "Kukan me kuke?" Suka ce min wani ne ya riƙe Maryam a dutse. Kawai na sa takalmina sai muka haura. Muna haurawa sai suka ce ga inda ya riƙe ta. Ga takalminta, ga hijabinta, ga zanenta duk a gurin.
Garin Babale da ke karamar hukumar Jos ta Arewa a jihar Plateau, Najeriya, gari ne mai tarihi musamman na zaman lafiya, amma a yanzu haka yana cikin wurare a Najeriya da ke fama da matsalar sace-sace da garkuwa da mutane.
Garkuwa da mutane da ake yi, wasu a ɗauke su sai an biya fansa, wasu a zo a kama su a kan cewar sun ma ɓata. Ko da aka kama, aka kwakule musu idonduna, aka yanke musu nono, aka cire musu private parts ɗinsu a ciki, aka cire musu harci.
Tsakanin Allah mutane sun kaɗu, wayansu sun ɗan tagayyara, wayansu kuma wanda aka tafi da su an sa iyayensu da 'yan uwa da abokan arziki da mutanen gari sun yi ta gidauniya na haɗa kuɗi na karɓo wayannan bayan Allah. Har daga bisani wayansu ma sun tashi sun bar garin.
Duk da cewa mutan wannan gari suna ƙoƙarin ganin cewa sun kare kansu, kullum cikin ɗarɗar suke.
Nan area kan boundary ne tsakanin Bauchi da Plateau. Kwata-kwata mutum 'yan sanda dai mutum biyu muke da su, bayan su babu wani jami'in tsaro, sai dai ko mu 'yan sa kai wanda muka ɗauki alhakin yin wannan aikin babu dare ba rana domin mu kare rayukanmu da na iyayenmu da na ƙannenmu da iyalanmu gabaki ɗaya. Mukan fito wani lokaci in mun ji mu kanmu da mu ji, amma ba mu isa mu tunkare su ba, domin jin irin manyan makaman da suke zuwa da shi, mutum sama da 20 da su zo sai sun ɓalla gida da ƙarfi da yaji da diga za su ɓalla gida. Ko kun yi ta kiran hukuma ma ba wanda za ku gani.
Suna riƙe manyan makamai, mu kuma muna riƙe local makami ne, kamar irin su wuƙa, adda, su gwafa da sauransu, shi muke fama da shi. Wanda muna neman taimakon gwamnati ko za ta saka mana hannu tunda ta yarda da abin da muke, ko za ta taimaka mana da fund action da sauransu.
A shekarar da ta gabata ta 2023, kamar yadda wani rahoto ya nuna, masu aika-aika sun kashe sama da mutum 5,000, suka yi kuma garkuwa da mutum 2,719.
Daga ranar 31 ga watan Mayu zuwa ranar 24 ga watan Disamban shekarar kenan. Haka zalika a shekarar ta 2023 masu garkuwar da mutane sun nemi a biya su fansar kuɗaɗe da yawansu ya cimma naira biliyan 5.
Gwamnati su yi amfani da karfinsu a murkusa wayannan mutane, ba su ƙarfi, an san su, an sai na kuma suke fitowa.
Sabuwar shekarar 2024 ta faro da baƙin ciki wa 'yan Najeriya saboda ayyukan aika-aika da suka ci gaba da aukuwa a faɗin ƙasar. Kuma kamar mutanen Babale, kowa musamman a inda matsalar ta yi ƙamari, nima yake gwamnati ta kawo masa ɗauki. Daga Jos a Najeriya, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
To yanzu kuma bari mu je ga tattaunawar da abokin aikin mu Alasan Bala yayi da Dr. Yahuza Getso, masanin tsaro a Najeriya, kuma ya fara ne da tambayar shi yadda yake kallon biyan kuɗin fansa domin kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su.
Ba da kuɗin fansa ga iyalai ko dangi wani abu ne wanda a ƙwarance bai zama daidai ba, kuma ba na goyon bayan shi, kuma ba zan goyi bayan shi ba, kuma ina kallon shi a matsayin kuskure. Domin yana haifar da abubuwa guda biyar. Abu na farko, yana ba wa su 'yan ta'adda damar ƙara samun mallakar makamai na tunkarar ci gaba da faɗaɗa abin da suke da kuma ɗaukar waɗansu bara gurbi su ƙara kasancewa abokan aiki tare da su. Na biyu, yana ƙara ba masu sana'ar shigo da makamai cikin al'umma damar faɗaɗa sana'arsu, domin suna da masu kuɗi a hannu waɗanda za su sayi fasaha da dabara da ilimin abin da suke aikatawa. Na uku, yana ƙarfafa sauran zaune gari banza da cewar wannan abin da ake yi sana'a ce, domin kafa ce wacce ake samun abin duniya, abin rayuwa, abin da za mu kira livelihood. Sannan na huɗu, yana kai tozarci ga shugabanci na ƙasa, musamman abin da ya shafi ɓangaren hukumomin tsaro, domin hakan zai riƙa karya musu gwiwa akan duk irin ƙoƙarin da suke da ƙwazonsu. Zai zama tamkar irin yin wannan yana bawa wato al'umma, yana isar da saƙo ga al'umma tamkar cewar sun gaza, sun kasa, ko kuma sun ƙi yin abin da ya kamata. Sannan abu na biyar, dama ce wacce za ta ƙara ba da damar yaɗuwar sababbin laifuka masu kama da haka. Domin idan wasu yanzu kamar misali zan ba da abin da yake faruwa a arewa maso yammacin Najeriya. Don akwai wani abu da gwamnatin Najeriya har yanzu bata san shi ba, ko kuma bata gan shi ba, ko kuma ta gani amma ni ban ga alamun cewar ta gan shi ko ta san shi ba. Wannan ko shine, da can ana da masu satar mutane don kuɗin fansa, su kaɗai aka sani. To akwai wasu sababbin laifuka guda biyu wanda suka fito, wanda ɗaya ina da tabbacin shi, ɗaya kuma ina da labarin shi, ba ni da shaida. Wannan laifuka su ne, akwai waɗanda suke su kuma wato duk lokacin da ka ji an ce an je gari an ƙona gari, an ba a kashe kowa ba, an ƙona abinci, an tafi ba a ɗauki kowa ba, to waɗannan su ne waɗanda suke kishiyoyin masu satar mutane don kuɗin fansa. Kuma su ba sa sayan bindiga, ƙwace suke yi. Ba sa sayan harsashi, ƙwace suke yi. A ina suke ƙwace? Wani zai mamaki ya ce to Dr. Getso ya ce in sun je gari ba sa ɗaukar kowa, in sun je gari suna ƙona abinci, in sun je gari suna koran mutane, to kuma ba sa ɗaukar kuɗi, kuma ba sa ɗaukar abinci, kuma ba sa ɗaukar wani don kuɗin fansa. To inda suke ƙwatar makami gurin su waɗanda suke kidnappers, ma'ana wato masu aikin satar kuɗi, a satar mutane don kuɗin fansa. Domin duk wanda aka sata, su waɗancan suka samu labari za su zo su tambaya nawa ne kuke tattaunawa da dangin shi akan za su biya. To yawan kuɗaɗen da kuke tattaunawa da dangin shi za su biya, idan 10,000 ne, to 7,000 naku, 3,000 namu, ko kuma 5,000 naku, 5 namu. Sannan kuma ku ba mu bindiga AK-47 guda biyu, PMG guda biyu, RPG guda biyu, sanda kuma za ku je aiki in ba ku da bindiga za ku iya zuwa gurinmu ku karɓa. Tana nan a matsayin aro, kuma suna iya zuwa karɓa ɗin su ce ba za su ba su ba. Saboda haka wannan sabon laifi ne. Waɗannan kuɗaɗe idan ba su ba su abin da suka buƙata ba, Ko kuma shi wanda ake tattaunawar tsakanin dangin shi da wanda suka sato shi suke ƙoƙarin neman kuɗin fansa ya gudu, ko wani dalili ya sa ya suɓuce, to su wannan shine za su je garin da ya fito sai su ɗauki fansa. Fansar da suke ɗauka shine su je su ƙona garin, su kori kowa, su tashi garin ya zama tarihi. To wannan laifi na ɗaya kenan. Laifi na biyu shine waɗanda suke abin da ake kira wato a bail and charge. Su kuma suna amfani da murya ne na bibiya, na bibiko, na dangi za su karɓi wato tattaunawa. Su ne za ka ga idan sun ɗauki mutane, duk wanda ya ga an ɗauki wani nashi, sai ya zama duk sanda ya buga waya yana samun waɗanda suke tattaunawa da shi. To waɗannan ba su ne ainihin 'yan ta'addan da shi mai laifin yake hannunsu ba. Su mai laifin suna wannan suna yin amfani da haka ne domin kada hukumomin tsaro su yi saurin iya gano ina suke kuma ya za a kama su. Sannan inda jami'an tsaro da hukumomin tsaro da masu bincike za su bi diddigi, za su ga idan aka yi waya da shi yau aka ga cewar wayar a Buwari take, to da bayan minti 20 za a sake buga ta, za a same shi a Sokoro. Bayan minti 30 in za a buga, saboda haka duk da ya yi magana da ya bi gurin. Kuma in zai sake ɗaukan waya ta gaba, wayan za ta shiga, duk sanda ka buga wayan za ta shiga, amma matsawar bai canza daga gurin da yake ba, to ba zai taɓa ɗaukar wayar ba. Saboda haka waɗannan su ne abubuwa guda biyar waɗanda zan iya baka ansa game da wannan tambaya.
To madalla, masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Madalla, masu kallo, barkanku da ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirin. To wani lamari da ya ja hankalin mutane a Najeriya bayan sace mutane 10 a Abuja wannan wata shine yadda wasu suka yi ta bayyana yawan kuɗin da aka tara domin biyan kuɗin fansar mutanen. Dr. Yahuza Getso ya ce yin maganar kuɗin fansa musamman a shafukan sada zumunta bai dace ba.
Yana da illa, baya taimakawa. Illolin kuma su ne guda huɗu kamar haka zuwa biyar. Illa ta farko shine ana isarwa da ana taimakawa su waɗanda suka yi garkuwa da wanda suka yi garkuwa cewar ana ƙara jefa tsoronsu a zukatan mutane. Illa ta biyu, ana ƙara gaya musu cewar wannan dangin ma suna da abin da za su biya. Da haka in ka dubi kamar shi na Abuja ɗin, ai shi yasa sakamakon sa bakin waɗansu mashahuran mutane a ƙasa kamar tsohon ministan sadarwa, wanda zamanin da yake minista ya manta da gazawa da kasawa da abin da bai yi ba, yanzu ya dawo yana ƙalubalantar gwamnati mai ci da sauran jami'an da ya yi aiki da su, wanda a lokacin da ya aiki da su gazawar shi ta ba su umarnin da ya kamata shine ya sa ba su iya yin abin da ya kamata su yin ba. To saboda haka duba da wannan, kaga tamkar ana nuna musu shigar waɗansu manyan mutane da kuma tabbacin cewar za a iya samun waɗannan kuɗaɗe. Sannan abu na uku, wato yana ƙara ƙaimi wajen sauran waɗanda ba su yi garkuwa da mutane masu hannu da shuni ko masu wadata ba akan su mai da hankali akan ya za su shigo unguwanni na birnin tarayya Abuja, musamman killatattun unguwanni waɗanda nan ne manyan masu ido da kwalli suke zaune, domin tabbatar da cewar sun shaƙi waɗanda za su iya samun wani abu mai nauyi a hannunsu Tunda har ma ana iya tallatawa da yayatawa da ma yin amfani da mutane irin su shi tsohon ministan gwamnatin Malam Muhammadu Buhari, Isa Ali Pantami, wanda ni a gurina ya tafka kuskuren da wata rana sai ya yi da na sani a kan shi idan ya zauna ya gane me ya yi lokacin da yake minista da kuma me ya yi a yanzu. Kuma wannan wani abu ne wanda za a ajiye wanda ba zai iya goge shi ba. Sannan na huɗu, wato wannan yana ƙara ba da damar su masu aikata waɗannan laifuka su ƙara ƙarfafa waɗanda suke son su ɗauka aiki, ma'ana recruitment, wanda suke ɗauka aiki domin su zo su yi musu ayyuka guda huɗu: aiki na informa, ma'ana samar musu da bayanai, aiki na samar musu da kayan abinci da lafiya, da kuma aiki na samar musu da kayayyakin aiki, da kuma aiki na aikensu zuwa wasu gurare. Domin waɗannan duk su suke haɗuwa ana yin aikin. Kamar yadda kullum ake cewa Bafulatani ne yake sata mutane kuɗin fansa, ni kuma Dr. Yahuza Getso, a matsayina na ƙwararre mai bincike akan al'amuran tsaro, kullum ina cewa ina da ja cewar Fulani ne su kaɗai suke aikata wannan, bisa dalilai na guda shida. Babur ɗin da suke hawa, waye yake gyaran shi, waye yake mai juye, waye yake sa mai fulogu, waye yake sa mai kebur in ya katse, idan ya yi faci ya ake koko yadda shi suke, in yadda shi suke? Har yanzu jami'an tsaron Najeriya, duk da da'awar da suke na cewar suna shiga lungu da sako na dazukan nan, ba su taɓa zo mana da babur wanda 'yan ta'adda suka yi faci suka yadda shi ba, ba mu gani ba. Fitsarin saniya ne yake komawa fetur idan ta yi ya bushe a gurin ake ɗauka a zuba wa babur ɗin, koko daga ina man fetur ɗin yake shiga? Suna yin rashin lafiya kamar yadda kowa ke rashin lafiya. Akan kuma ce an harbe shi, su sun ɗauke gawa sun kuma tafi da marasa lafiya. Shin wannan harbi da ciwon da suke zuwa suke su mutu da shi, koko suna warkewa? In suna warkewa, wa yake ba su magani, daga ina? Koko akwai likitoci ne a cikin Fulani, koko sandar su ce ake sawa a shafawa mutum ta wato ainihin ta warkar da ciwo? Sannan su waɗannan bindigu da suka ƙi ci suka ƙi ƙarewa, kuma suke ta ƙaruwa, kuma suke rikida da AK-47 da PMG da RPG da wane ne da bindigu iri-iri da suke ƙara ƙaruwa. Shin shanu ne ake kashewa, in saniya ta mutu sai ƙashinta, tunda tana da gasussuka da yawa, wasu gasussukan suke rikida su zama bindiga, wasu su zama AK-47, wasu su zama RPG, wasu su zama PMG da sauran makamantansu? Ko a'a, wasu ne suke shigo da bindigun kamar yadda muka sha gani, custom sun kama, 'yan sanda sun kama, soja sun kama, an kama Bahaushe, an kama Inyamuri, an kama Berebe, an kama Banufe, an kama Igala, an kama Tibi, an kama Idoma, an kama duk kusan yarurrukan Najeriya. Kuma sannan an samu a iyakokin sama da iyakoki na ruwa, duk an shigo da makamai. Amma waɗannan makamai duk lokacin da aka ce an kama su, iya labarin da muke ji kenan, ba ma ji ina aka kwana. To shin waɗannan makamai su ne suke rikida ne daga hannun jami'an da suke kama su suna tafiya daji, ko a'a, Bahaushe ne da Inyamuri da Bayarabe da wane ne suke haɗa kai da Fulatani, da Bafulatani ana shiga da makamin, shi kuma Fulatani yana shiga gaba yana aikata abin da yake aikatawa? Waɗannan tambayoyi ne da nake aika su ga hukumomin tsaro da sauran ƙwararru masu bincike irina. In akwai wanda ya iya samo amsa, to ya bani. In ba wanda ya iya samo amsa, to ni ran da buƙatar amsar ta zo, ni ina da amsar da zan ba da a kansu.
Najeriya dai ta sanya hannu a yarjejeniyoyi na ƙasa da ƙasa na dama na kawo ƙarshen cin zarafin mata ta hanyar lalata da kuma a cikin gida. Sai dai duk da haka matsalar na ci gaba. A yanzu wasu a ƙasar na kiran a kafa sabbin dokoki na hukunta masu aikata laifin. Timothy Obiezu na ɗauke da wannan rahoton daga Jos.
A wannan wuri da ke jihar Filato da ke tsakiyar Najeriya, akwai mata masu neman mafaka daga cin zarafi na fyaɗe. Mahaifin Stella Kenneth ne ya fara mata fyaɗe a shekarar 2017, tana da shekara 10 kacal.
My father started touching my body.
Mahaifina ya fara taɓa jikina. Wata rana ya kira ni gefe ya ce, "Ina ƙoƙarin koya miki yadda rayuwa take ne don kada wani saurayi ya zo ya yaudare ki da ina son ki." Na ji tsoron cewa in na faɗa mahaifina zai buge ni ya kuma daina biya mun kuɗin makaranta. Cin zarafin ya ci gaba har zuwa shekarar da ta gabata, lokacin da Stella ta sanar da wasu abin da ke faruwa kuma suka kai rahoto ga hukuma, sannan aka kama mahaifinta. Ta ce abin da ya faru ya shafi yadda take kallon mutuncinta.
When I came, I was not friendly.
Lokacin da na zo nan da farko, na kasance bana cikin natsuwa, wato a yamutse, ina nufin bana son yin hulɗa da kowa, ga kuma koyaushe ina jin kamar ni lalatacciyar yarinya ce.
Ƙungiyar sa kai ta Christian Women for Excellence and Empowerment ta al'ummar Najeriya da aka kaddamar a cikin 2010 ta ce gidan yana taimakawa yawancin waɗanda suka tsira daga cin zarafi kamar Stella ne don su samu jure raunin. Cin zarafin mata da 'yan mata na ƙaruwa fiye da shekaru 20 bayan Najeriya ta rattaba hannu kan yarjejeniyar Maputo, yarjejeniyar ta Afirka kan 'yancin mata. A kwanakin bayan nan, jakadan Faransa a Najeriya, Emmanuel Blatmann, ya ce kalubalen tattalin arziki da ake fama da shi a ƙasar ne ke haifar da ƙaruwar matsalar cin zarafin mata. Kacalon Musa, 'yar shekara 18, ta ce kawunta ya yi mata fyaɗe shekaru 8 da suka wuce. Ta ce har yanzu tana tsoron faɗan lamarin ga danginta.
I lied and
Na yi ƙarya, na gaya musu cewa wani ne yake son sace ni, amma kuma bayan haka na yi nadama, na ji tsoron in kai ƙara.
After then I regret it. I was afraid to report the case.
A watan Disamba, 'yan majalisar dokokin Najeriya suka yi kira da a sake nazari kan dokokin domin baiwa jami'an tsaro damar ɗaukar kwakwaran matakai. Janet Bitrus, mai kula da wannan gidan a Jos, jihar Filato, tana son a sake nazarin akan dokokin yanzu.
For me, I think either life imprisonment or
A gare ni, ina ganin ko dai ɗaurin rai da rai ko kuma hukuncin kisa ne kaɗai zai iya hana wasu yin haka. Girman wannan laifin yana tsayawa mutane a rai har abada. An dasa shi ne cikin zuciya da rayuwar waɗanda abin ya shafa.
In the heart and in the life of the victim.
Janet ta ce dokoki masu tsauri da tsauraran matakai ne kadai za su iya hana wannan laifi kuma su taimaka wa mata a nan su sami kwanciyar hankali.
China ita ce ke kan gaba a cikin ƙasashen waje da ke ayyukan gine-gine a Najeriya, a cewar ofishin jakadancin China a Abuja. Sai dai 'yan kwangila da injiniyoyi na Najeriya suna kukan cewa kamfanonin ƙasar China suna hana su samun manyan ayyuka. Ga fassarar rahoton Alasan Bala daga Abuja.
Injiniya Sa'id Mai Gari ɗan kwangila ne na cikin gida da ke aiki a ɓangaren masana'antar gine-gine a Abuja mai bunƙasa. Sai dai Mai Gari ya ce kasancewar manyan kamfanonin gine-gine na China a Najeriya ya taƙaita wa 'yan ƙasa irinsa masu aikin gine-gine damar samun manyan ayyuka, sai dai ƙananan ayyukan gina gidaje.
Yawancin 'yan kwangila na cikin gida ba su da wannan ƙarfin na iya gogayya da waɗancan 'yan kwangilar ƙasashen waje, saboda suna da ƙwarewa, suna da gogewa, suna da kayan aiki na fasahar zamani da kuma kuɗi. Don haka wannan barazana ce ga 'yan kwangilar cikin gida. Shi yasa 'yan kwangilarmu na cikin gida suke neman ƙananan ayyuka na masu zaman kansu.
Ofishin kula da basussuka na Najeriya ya ce kamfanonin China sun shigo ne domin cike gibi. Ya zuwa watan Satumba 2021, bashin da China ke bin Najeriya ya kai dala biliyan 4.1, musamman abin da ya danganci ayyukan more rayuwa. Mai ba da shawara kan harkokin raya ƙasa, Jide Ojo, ya yi imanin cewa basussukan da China take baiwa Najeriya yana tilasta wa gwamnati baiwa kamfanonin China ayyukan gine-gine.
China will give you the loan.
China za ta ba ku rance, amma kuma za ta gindaya muku wasu sharuɗa akan rancen, waɗanda suka haɗa da kawo nasu ƙwararru da kayan aikinsu don aiwatar da aikin. Abun tsoro a nan shine idan muka kasa biyan bashin, gwamnati mai zuwa za ta fuskanci matsaloli da kuma yiwuwar ƙwace wasu daga cikin ƙadarorin.
Shugaban ƙungiyar injiniyoyi a Najeriya, Tasiu Sa'ad Gidari Wudil, ya ce ya kamata gwamnatin Najeriya ta samar da wani yanayi na tallafawa 'yan kwangila na cikin gida.
Government should deliberately
Ya kamata gwamnati ta ƙarfafa jarin 'yan kwangila na cikin gida. Ta yaya za ta ƙarfafa jarinmu? Shine ta ba mu ayyukan yi, sannan kuma ta ƙalubalance mu.
Muryar Amurka ta tuntuɓi ofishin jakadancin China da ke Najeriya da kamfanin gine-gine mallakar China CCECC domin jin ta bakinsu, amma ba su amsa tambayoyin da aka yi musu ba. Jakadan China a Najeriya, Cui Jianchun, ya bayyana a cikin wata sanarwa cewa ƙasarsa ce ke kan gaba wajen bayar da gudunmawa wajen raya ababen more rayuwa. Amma ga injiniyoyi irin su Mai Gari, rinjayen kamfanonin gine-gine na China yana kawar da hazaƙar 'yan Najeriya, yayin da wasu 'yan kwangila suka bar neman ingantacciyar dama a wasu wurare, suna komawa aiki a wasu sassa.
Yanzu ƙalubalen da muke fuskanta shine ba a ba mu damarmaki, kamar damar samun horo, koyon jagoranci, Damawa da 'yan ƙasa, musamman ma matasa masu tasowa.
A yanzu dai mai gari ya ce shi da abokan aikinsa za su mayar da hankali wajen gina gidaje ne.
Ma'aikatar shige da fice ta Gambia ta ce ta samu mace-mace mafi yawa a tarihi masu nasaba da ƙauran mutane ta barauniyar hanya, inda aka sami kimanin mutane 20 da suka mutu tsakanin watan Oktoba da Nuwamban bara a yunkurin ƙetara tekun Atlantika zuwa Turai. Ma'aikatar ta ce tana farautar masu fasa ƙwabrin masu zuwa cirani ta barauniyar hanya. Su ma wasu daga cikin masu tsallaka tekun waɗanda suka koma gida suna taimakawa wajen yaƙi da matsalar yanzu ta hanyar shirya tarurrukan bita ga matasa waɗanda suka zaƙu su bar ƙasar zuwa ƙasashen Turai. Sinani Todd ya aiko mana da wannan rahoton daga Banjul.
'Yan wasan ƙwallon ƙafa na ƙungiyar Kachikale United da ke Banjul sun yi addu'a ƙarshe ga abokin wasansu Sharifo Sani, wanda aka fi sani da Ampal. Sani ya rasa ransa a watan Oktoba a ƙoƙarinsa na tsallaka tekun Atlantika domin isa Turai. Sani, tare da wasu abokan wasansa biyu da kuma wasu kusan 200, sun bar Gambia ta cikin jirgin kamun kifi zuwa gabar tekun Sifaniya. Wani abokinsa Gaira Jub ya ce an samu gawar Sani a kwance bayan wani aikin tsaftace kwale-kwale da ake yi na yau da kullum.
After 30 minutes.
Bayan mintuna 30 suna yashe datti a ruwan daga cikin jirgin, sun dawo, sun same shi kwance, suna ƙoƙarin ganin ko yana numfashi, amma sai suka ga baya numfashi. Don haka sai suka yi masa sallah kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, sun yi masa addu'a, sannan suka jefa shi cikin teku.
They pray for him, then they throw him in the sea.
Sashen kula da shige da fice na Gambia GID ya shaida wa VOA cewa a shekarar 2023 an ga karuwar yawan mutane da ke barin Gambia zuwa Turai, kuma wasu mutane suna mutuwa a lokacin da suke tsallaka tekun Atlantika, sai dai gwamnati bata fitar da adadin waɗanda suka mutu a hukumance ba. Ibrahim Gassam ya rasa abokai kusan biyar a watan Oktoba, ya ce taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasarsa na sa matasa da dama tafiya neman kuɗi a ƙetare.
The situation is getting harder in this country.
Al'amarin yana ƙara ta'azzara a ƙasar nan, shi yasa jama'a ke tafiya da yawa. Don a ƙasar nan, abin da aka gaya mana a nan shine ku mayar da hankali kan karatu. Bayan kun kammala karatu za ku samu aiki mai kyau don kula da iyalanku da makamantansu. Eh, gaskiya bayan karatu a nan za ka iya samun aiki, amma babban abin tambaya shine shin aikin zai ishe ka da iyalanka? Wasu da suka yi tafiyar sun dawo gida, wasu gungun waɗanda suka dawo sun bi sahun ƙungiyar matasa da ke yaƙi da hijira ba bisa ƙa'ida ba, ko YAIM, wadda matasa da suka yi yunƙurin yin hijira zuwa Turai suka kafa. Yanzu suna fatan yaƙar hijira ba bisa ƙa'ida ba ta hanyar horar da matasa su zama masu ilimin kwamfuta. Lamin B. Bojang ne wanda ya kafa ƙungiyar, yana kan kamfen don yin magana game da abubuwan da suka faru da shi har ya kusa mutuwa.
This journey is not an easy journey. After for us, the time
Wannan tafiya ba tafiya ce mai sauƙi ba. A gare mu, lokacin da muke tafiya, babu wanda ya gaya mana abin da ke kan hanya. Mun ɗauka da sauƙi, sai kawai muka taka muka tafi. Don haka, mun yanke shawarar cewa aƙalla idan muka dawo, za mu wayar da kan mutane, za mu nuna musu cewa wannan hanyar ba mai kyau ba ce. Hukumar ta GID ta ce ta tura kayan aiki don gadin gabar tekun na saka ido na sa'o'i 24 da kuma aikin sintiri mai suna Operation Zero Departures. Sun yi alkawarin farauto masu fasa ƙaurin da ke cin riba hanyoyin hijira ba bisa ƙa'ida ba na ƙasar.
To masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.